Ya karanta yanzu nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala natsuwar da ya jawo mana, Allah ya sa tabbata a ƙarshen wannan karatun. Allah ya sa mana natsuwa da haske da koyarwa ta Alƙur'ani mai girma. Yan uwa masu albarka, tare da mu akwai a Sheikh Malam Nura Abubakar Raduwa a Salafi, Imam masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Maybe Estate, kuma shugaban ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta Al-Mu'ashara. Da hakika ga yadda da ya ce ta sa malam ya ansa gayyata ya zo jihar Katsina akalla kwana 3 zuwa 4 tare da malam da ana ta aika sakonnin Ubangiji mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Malam ya yi karatu na farko a garin nan da goro bayan ya ja huɗubar Juma'a ranar Juma'a, sannan aka yi wani karatun a ƙaramar hukumar Mashi, jiya kuma aka yi a ƙaramar hukumar Kankiya. Wannan karatun shine karatun ƙarshe a wannan ziyara in Allah ta'ala ya yarda. Bayan malam ya yi samina a ranar Lahadi da safe a ƙungiyar Alma'ashar ya gamsu aure kan batutuwan da suka shafi zuwa wurin bokaye da tsubbace-tsubbace da ake, wanda alhamdulillah an fa'idantu matuƙa da karatukan malam. To a gurguje, a Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna shine shugaban Ashabatul Kiram Foundation, wanda karatun nan kai tsaye zai tafi a wannan kafa ta zumunta na Facebook yanzu haka muna live. Kazalika akwai shafin shi na Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna guda biyu da za a haska wannan karatun da shi, Ashabatul Kiram Foundation da kuma Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna. Ko da daga bayan mutum na son karatun kaga zai ƙara zuwa ya share ko ya ƙara kallon abin da aka yi. Muna ba da haƙuri na ɗan canji da aka samu sabanin abin da muka bayyana a filaya, wato allon zayyanar abin da za a gabatar. Shine taken ya canza, ya zama take mai matuƙar zafi da nauyi a cikin zuciya. Shine ka gina lahirarka da kanka, shine abin da malam zai tattauna. Ka gina lahirarka da kanka. Kuma akwai sauran yan uwa da za su nuna wannan karatun, musamman kafa sadarwar zamani ta social media da ke nan Katsina ta ciya shahararriya ta Mobile Media Crew, wanda ga wakilin suna nan da kayan aikin su za su nuna wannan wa'azin su ma live fi sabilillahi, ko kuɗin data ban ba su ba. Kazalika akwai Malam Makazu Photography da shi ma yake ƙoƙarin ɗaukar hoton abubuwan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yawan da muka yi babu shi, amma ya ba mu wannan lokacin, yanzu ya kasance tare da mu, shi ma Allah ya sanya mishi albarka. A zan yi amfani da wannan dama an jima mu gode ma 'yan uwa da yawa da suke ba da gudunmuwarsu one way or the other a cikin wannan tafiyar. Hakika an yi malam tsananin karamci da nuna mashi ƙauna da fitar farin dango a jihar Katsina, duk da malam shi ma ɗan Katsina ne domin sirikin jihar Katsina ne. Sannan wannan unguwa mai albarka akwai malamai, akwai ɗalibai da sauran 'yan uwa masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda muka zanna wannan wurin, Allah ya sanya wata rana mu tashi a aljanna haka da irin wannan zama. Ni da sama da muna nan gaba cikin aljanna sama bene, ko kuma kuna kallon daga sama bene sai ku riƙa saukowa ana gaisawa. Wala Musa, kana so ma haɗu duka saman bene ne ko muna kasan bene? Duka muna kasan bene. To duk wanda yake son ma haɗu saman bene tare da shi da malam gaba ɗaya, daga hannun shi ya ce Allahu akbar. Akramaka Allahu, fa tafaddal mashkuran wa ma'zura.
Sai an yi amfani da ita ko wannan ya isa. Alhamdulillah alladhi kana bi ibadihi khabiran basira, alladhi alima ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا شي daga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci mai sunan masallaci, masallacin unguwar Liyafa ko? A asali ba karatu muka zo yi ba gaskiya. Ga ɗaya daga cikin iyayenmu a gashi a zaune, wajen shi muka zo. Asali fira ta kawo mu gaskiya wajen shi, shine Alhaji Babangida Abdullahi Dutsen Ma, tunda yana matsayin mahaifi ne gare mu. To daga nan sai aka ga a maimakon mu zo a yi fira a tashi, bari a zo a yi ilka'in wasu kalmomi haka. Shine dalilin wannan karatu. A dan gwargwadon lokacin da zan yi amfani da shi, ba dogon karatu zan yi ba. Mun zaɓi za mu tattauna cewa ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka da kanka yayin da babu kai. Ka ɗauka cewa ka tafi wani ya gina maka lahirar, yaudarar kanka kake. Mun samu kanmu a wani zamani da kullum aka kwana aka tashi za ka ga mutane ƙara nisa da Allah subhanahu wa ta'ala suke. Ɗan adam yana da gidaje guda biyu. Wannan wanda yake rayuwa a ciki shine na farko, duniya. Akwai kuma wani gidan da rayuwar za ta biyo baya. Tare da ƙasƙantuwar da duniya take da shi, ba ta da kowace irin ƙima a gurin Allah. Haka kuma ya zaɓe ta ta zamanto darul ibtila, gidan da zai jarraba ɗan adam, annaba a nan zai ba shi sakamakon ba, a can zai ba shi. Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani gurare da yawa. Ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma'i, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala ya ƙara cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, sai ya ce linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sannan Allah ya ƙara cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicce ku, al-Imam al-Qurtubi ya ce dan ku rayu sannan kuma ku mutu. Amma lokacin rayuwar, abin da Allah ya zira wa kowa ido ya ga shine waye zai yi aiki mai kyau. Shi yasa tun daga halitta ɗan adam ɗin a ciki Allah ta'ala yake cewa al'ata alal insani, labari bai taɓa zuwa ma ɗan adam ba an yi wani lokaci hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba. Tabbas an yi wannan lokacin. Daga baya Allah ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin, mu muka halitta ɗan adam daga ɗigon maniyin da muka cakuɗa shi, ya zauna kwana 40 yana ɗigon mani, ya koma jini, ya koma mudga. Sai Allah ya ce nabtalihi, za mu jarraba shi. Faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya ɗan adam ɗin nan yana ji yana kallo. Duk ɗalibin da ya babban makaranta wacce ta wuce secondary school ya san yadda jarrabawa take. Duk yadda kake da hope akan karatu, daga ran da aka ce an kafa timetable na jarrabawa, za ka ga hankalinka ba a kwance yake ba saboda fesin ɗin jarrabawa. To ita kuma dar ɗin gidan gabaki ɗaya da halittar ɗan adam, Allah sai ce nabtalihi, za mu jarraba ɗan adam ɗin a wannan gidan na duniya. Shi yasa Allah sai ya ce kaifa takfuruna billahi, ya za ku kafirce ma Allah, wa kuntum amwatan, da ba ku da rai, matakin jini da tsoka kafin a kammala halittar ɗan adam baran, kafin a busa masa rai. Fa ahyaku, sai Allah ya turo aka raya ku, aka busa muku rai, ka zo duniya kana da rai. Thumma yumituku, sannan Allah zai kashe mutum.
Summa yuhyikum, sannan ya sake tayar da ku, sannan a sake zuwa gaban shi Allah subhanahu wata'ala ɗin ainihin wato a tsaya. To ƙarƙashin wannan abin da Allah ya faɗa ya ce nabtalihi, za mu jarrabi shi ɗan adam. Akwai ababe da Allah zai jarraba shi da su. Shi yasa ran da ka faɗo duniya, ɗan adam saboda ya zo darul ibtila, gidan jarrabawa, da kuka yake faɗuwa. Kana kuka baka gama ba, sai a nemi wata unguwar zoma sai ta samu reza mai kaifi sai ta datsa cibiyarka. Kana cikin wannan bala'in sai a sake ɗauko ka ɗin balaka cikin ruwan zafi don ka gane cewa eh, da gaske ka zo darul ibtila. Sannan in ka zo cikinta za a jarraba ka, daga ciki akwai samu, akwai rashi, akwai lafiya, akwai rashin lafiya, sannan akwai cin nasara, akwai kuma karyewa. Sannan daga cikin jarrabawar da Allah zai maka akwai umarni, akwai hani. Don haka Allah ya ce a yi hasabul insanu an yi turuka suda. Dan adam yana tsammanin mahalicci shi mu kawo shi duniya sai mu ƙyale shi yadda ya ga dama haka zai, babu doka. Allah ya ce wallahi ba zai yi ba. To wannan duk yana daga cikin nabtali din. Za a jarraba ka a baka wani, a hana shi, jarrabawa ce. Da haka dukkan su guda biyun Allah ya faɗe su, ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kaga sai ya ce idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, tare da abin da Allah zai maka na karamci, ya baka kuɗi ko ilimi ko dukiya ko duk abin da ka san Allah yana ma ɗan adam a gidan duniya, to ibtila'i ne. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kira shi. Haka wanda aka hana shi ibtila'i ne. To wanda aka bashi, abin da ake so yi shine godiya. Wanda aka hana shi, shi kuma abin da ake so shine ya haƙuri. To wasu Allah ya musu ni'ima don su gode ma Allah ta hanyar aiki mai kyau, sun ƙi godiya. Wasu an hana su don su haƙura, sun ƙi haƙuri. Wannan duk yana daga cikin nabtalihi ɗin. Za mu jarrabi ɗan adam. Wannan fanka da an kashe ta ne ko a rage ta? Ita kanta wannan sifikan da an ɗan rage ta kaɗan, kar ta ɓata rikodin ɗin nan. To wannan duk yana daga cikin nabtalihi ɗin. Za mu jarrabi shi ɗan adam ɗin nan. To duk mutumin da bai fahimci cewa duniya gidan aiki ba ne, lahira nan ne za a karɓi sakamako, wallahi ya samu matsala. Kuma mu gane cewa Allah ba zai ara maka lokaci ba, shekara 50, 55, 60 ba ka yi aiki ba, lokacin tafiya ya zo ka ce wai a sake baka dama kai, wallahi ba a yi. Kuma in aka tafi aka yi makin a can, in ka faɗi, wallahi gara ka je jami'a a rubuta jarabawa ka faɗi da aje lahira ka faɗi. Don akwai fifar da a nan duniya in an fada ana sakewa. In ma kana samun matsala a wani kwas ɗin a wannan ɓangaren suka ga ba za ka iya ba, kana iya canza department ka koma wani ɓangare. Amma wallahi in rayuwar ɗan adam ta ƙare, wallahi ba a yin haka. Duk wanda ya mutu, idan muka ɗauke shi aka kai shi makabarta aka dawo, sai mu ci wane ya riga mu gidan gaskiya. Dalili ne akan cewa gidan da kake ciki ka san ba gidan gaskiya ba ne. Akwai gidan da yake da tabbacin da idan an tafi ba a dawowa. Shi yasa al-Imam Hassan al-Basri yake cewa ma ra'aytul haqqa, ban taba ganin abin da yake gaskiya ba ne, amma ashbaha bil khiyari, yayi kama da khiyal, tunani kaman ba gaskiya ba ne, irin mutuwa. Mutumin da ka shaƙo da shi, idan aka je aka binne shi sai kaga kaman ba da gaske ba ne. Anya kuwa na in mun dawo ba zai biyo mu ba. Sai a dawo gida, kwana ɗaya ka ji shuru, biyu, uku, sati ɗaya, Wata ɗaya shiru shikenan. Duk kuma yadda kake da alaƙa da shi shikenan. Sannan wani abu da yake da ban tsoro yanzu, duk yadda kake da kusanci da mutum, ba wai ku shiga kabari tare ba ma, ajiye wannan. Da za ka mutu a kai ka rana ɗaya kaɗai, a wannan ranar abin ne ka a ce shi ana buƙatar ya jira a makabartar ya kai ƙarfe 12 na dare kafin ya dawo. Wallahi da wuya ka samu wanda zai maka wannan wafa'in cikin mutane, da wuya. Shi yasa al-Imam Ibn Durayd yake cewa wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Dan adam yana rayuwa yau, gobe yana iya dawowa firarsa ake. Sai ce ka yi ƙoƙari ka zamanto abun fira mai kyau ga mutane bayan rayuwarka ta riga ta wuce. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai idan Allah ya ara maka dama ka yi amfani da ita, sannan hakan yake iya yiwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa man khafa adlaja, duk mutumin da yake jin tsoron Allah da gaske zai dinga yin sammako wurin aikin alkhairi. Sai ya ce wa man adlaja, wanda ke sammako gurin aikin alkhairi, balagal manzila, zai kai matsayin da ya kamata a ce ya kai. Sai ce ala, ku saurara, inna sil'atan lahir galiya, wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba za a same ta haka kawai ba. Duk wani mutum yanzu da yake da gida a nan unguwar, ai fili ne ya fara mallaka, ƙasa ce ya zo ya gini. A faɗa mana wani mutum ɗaya ne kawai haka kawai ya zo ya gina gida a nan unguwar babu filan. Wani za ga shekaru yake ɗauka yadda zai mallaki filin da yadda zai zo ya ginin kafin ya tare. Ta wannan gidan naka na ƙasa a nan haka kawai baka sami haka ba. Sai wancan gidan da manzan Allah yake cewa inna Allah khalaqa jannata adni, Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, Allah shi ya gina aljanna da hannunsa. Da aka tashi wancan gidan fa na lahira da za a gina shi, bulan da aka yi ginin gidan, manzan Allah ya ce labinatan min fidda wa labinatan min zahab, bulan zinari ake ɗaukowa da bulan azurfa. Sannan in aka ɗauko bulan zinari da bulan azurfa, abinda ake sawa a matsayin simintin da zai riƙe bulan zinari da bulan azurfa shine almiski fa. Sannan turɓayar gidan zafaran ne. Sannan da aka gama ginin gidan, wa hasba a ƙananan tsakuwan da aka zo aka sa a gidan diamond ne fa. Shi yasa da Allah ya gama ginin icewa aljanna ta kallami i magana, da ta tashi za ta yi magana sai ta ce qad aflaha almu'minuna. Da haka can ne Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Can ne in kana so ka harɗe kafa ka ga ni'ima babba wacce madawwamiya da ba za ta ƙare ba, to sai dai a can. Manzo Allah ya taɓa zuwa yana salatul khusufi, sallar kisfi war rana. Sahabbai, annabi yayi gaba suka yi gaba, yayi baya suka dawo baya. Da aka gama sallah sai suka ce mun ga kana sallah kayi gaba, kuma sai muka bi ka muka yi gaba, da ka dawo baya sai muka ga ka dawo baya. Sai manzon Allah ya ce an nuna min aljanna da ni'imominta ne. Fara'aitu fiha unqudan, sai na ga wani hantsar dan inabi a cikin aljanna. Yace lokacin da ko ga na yi gaba na kai sura ne ina so in cakku ƙwaya ɗaya, sai aka janye shi. Sai manzo Allah ya ce da na samu na ruku ƙwaya ɗaya na hauro da shi duniya, da mutanen duniya sun dinga ci wallahi ba zai ƙare ba. Da aka da abin da ka ji ana maganan mangwaro da ayaba da lemu, suna kawai suka haɗa na duniya don ka gane, amma ba su da alaƙa ta fuskar kamanceceniya. Wanda duk ya taɓa zuwa Saudiya nan gurin, in yana so ya gane haka, ya san akwai bambanci tsakanin kankanan Najeriya da ta Saudiya, akwai bambanci tsakanin apple ɗinmu da nasu, akwai bambanci tsakanin ayabar da nasu. Wanda bai sani ba in ya je ya fara ganin ayabar Saudiya zo ɗaka ayabar roba ce, kuma wallahi ta gaske ce. Kaga a nan a duniya suna da tafaduli, ballantana na aljanna.
Shi yasa Allah da ya dinga lissafuwa a suratul waqi'a, akwai kaza, akwai kaza, kawai sai aka je ƙarshe kawai aka ce wa fakihatan kasira, kai akwai 'ya'yan marmari fa da yawa a ciki. Abinda manzon Allah ya faɗa cewa Allah ya faɗa a hadisul qudsi, ya ce a attul ibadiyas salihi lamana ilur ra'as, na yi tattali ga bayina na kirki abin da idan ɗan adam bai taɓa gani ba. Duk yadda duniya za ta ci gaba ta samu technology, to Allah ya yi kimtsi da shiri da tanadi a aljanna, ya aje abin da har ɗan adam ya ƙare a duniya ba zai gani ba. Wala udhunun sami'at, abin da kunnanka bai taɓa ji ana tattauna ba na ni'ima a duniya, akwai aljanna Allah ya aje. Kai wala khatara ala qalbi bashari, abin da zuciyarka bata taɓa tunani ba a duniya, akwai nan ni'ima Allah subhanahu wata'ala ya ajiye a aljanna. Wannan dalilin da yasa lokacin da Allah yake cewa qutufu hadaniya, kayan itacenta na marmarin nunannu ne. Kai daga ƙarshe ma malamai sun ci ita aljanna yadda Allah ya tsara technologinta ya si shi ne gwargwadon yadda ya dace da zuciyar ɗan adam. Da kaji kana son abu kawai. Saboda haka in a aljanna ne, in kana buƙatar mangoro ko wani abu na kayan marmarin, idan a kwance kake, da kaji kana buƙata a kwancen yadda kake a nan zai zo ya same ka. Shine qutufu hadaniya. To yanzu dan Allah, wannan gidan naka na ƙasa baka same shi ba haka kawai, sai da ka yi plan shekara kaza kana siyan fili, kana ɗan samun miliyan kaza kana sawa don ka gina gidan. Da kuma lahirar ce sai ba za ka tashi ka gina ma kanka da ita ba, wai kana tsammanin bayan baka wani ya gina maka ita. Yaudarar kanmu muke yi. Wannan ita ce yaudarar da muke wa kanmu. Saboda haka galibin aikin da muke yanzu, wallahi mun fi gina duniyar mu sama da lahira. Kuma wannan waƙi yana tabbatar da ainihin wato haka mun fi yin ainihin wato wannan. Sannan abu na biyu, duk wani mutum wanda yake da mata nan, a faɗa mana waye haka kawai yana zaune matar aka kawo mai ita daga sama. Sai ya je zance, sai ya haɗa da bin bango da bin sanyi, ko kuwa sai ya haɗa da kaza, sai ya haɗa da kaza. Amma wa'incan matan da ke ciki, Allah Maɗaukakin sarki da ya zo yana magana a kansu, matan da aka saka a gidan, Allah Maɗaukakin sarki cewa hurin id, akwai hurin id. Malamai sun ce hur ita ce matar da idan ta yi baƙi, baƙin ya zama siɗik fitik, sannan sai kuma ga ratsin fari ya zo ya ratsa baƙin, sai farin ya zama fari ƙal, fari sal, fari fat. Shine wa hurul id. In baka gane ba, sai Allah ya ce maka ka amsalin lu'lu'il maknu, kaman wani diamond ne in ka gama ta aljanna tana rufe aka buɗe shi. Allah sai ce jaza'an bima kanu ya'malu. Sannan kuma Allah ya faɗi cewa mamansu a tsaye yake wa kawa'iba a turaba. Wannan matar duniya mafi yawanci waɗanda ba su da kulawa, in ka aure ta haihuwa na farko in ba sa'a ba, wallahi za ka ganta ko a tasi ko a keke napep, wallahi tana zaƙuro maman ta wuyan riga yadda ka san gugar roba za ta ba yaro. To wannan bata samu haka kawai ba ta nan duniya. Sai kuma waccan matar da annabi ya faɗa ya ce lanasifuha, ɗan kwalin da za ta ɗaura kawai a ka ta sa bayan ta gama kwalliya, manzo Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Sai kai tsammanin haka kawai za ka je ka same ta. Wallahi shi yasa manzo Allah ya ce ala inna sil'atallahi al-ghaliya, hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba za a same ta haka kawai ba, ba za a same ta haka kawai ba. To da yawan mutane yanzu tunaninmu guda biyu ne zuwa uku. Na sha faɗa na ce duk wanda ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ara masa dama, ko ana girmama shi ko ana bin sa cikin mutane, ɗayan uku Allah ya yi.
Ko ilimi, ko mulki, ko kuɗi. Duk wanda bai cikin wa'annan ɓangaren uku to tabi'un ne ga wa'annan. Yanzu zuwa maka yana faɗa na ce asali akwai abin da ya kawo nan unguwar, amma lokacin da aka buƙaci cewa mu zo mu yi ilƙa'in wani abu na ilimi, amana ne mai so da iya abin da za mu iya yi kenan, don ba a zuwa lahira da karatun. Shi ma mai karatun, gwargwadon lokacin da ya bari ya karantar da mutane a duniya, gwargwadon sakamakon da Allah zai yi, gwargwadon yadda ya kama ilimin ya riƙe ki karantar da kuwa, gwargwadon ma matsalar da zai fuskanta a lahira. To kazalika in kana da mulki, gwargwadon adalcin da kai. Kazalika in kana da kuɗi, gwargwadon yadda kai amfani da kuɗin ka taimaki duk wanda za ka taimaka, gwargwadon abin da za ka yi, gwargwadon kuma yadda ka ƙi, gwargwadon matsalar da za ka fuskanta. Sauran mutane guda biyu ne. Na farko, mafi yawanci muna ƙoƙarin sai mun tara duniya ne mu bari abin da ya kamata a yi. Za ku ga musulunci yana da adalcin da ba a cewa ka bayar duka, sannan ba a so ka riƙe duka, ka zamanto mutawassili. Ibada wacce take ta dukiya, Allah saboda cikakken sarki ne mai kamala mai adalci, in ya tashi cewa yake ya ayyuhal ladina amanu, in ya ce ya ku wanda kuka yi imani, sai ce an fiƙu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, suratin gabanin mutuwa ta zo wa ɗayan ku, lokacin fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Zai ce Allah, kai mun jinkiri in yi sadaka, zan kasance daga cikin mutanen kirki. Ashe san da kake da damar ba kai ba, baka cikin mutanen kirki. To lokacin ne shi kuma Allah zai ce walan yu'akhkhirallahu nafsan, ba wata rai da Allah zai mata jinkiri, idza jaa ajaluha, in ajalinta ya riga ya zo, an riga an gama. To da zaran ka samu dama ba kai abin da ya kamata ba, matsalar farko da za a samu daga ranar mutuwa za a fara dana sani. Kuma ana samun kai cikin wannan dana sanin, babu kuma lokacin da za a dawo a gyara. Na sha faɗa nake cewa iyaye, idan kana da 'ya'ya, babban abin da za ka yi musu, yi ƙoƙari bar musu tarbiyya ta kirki. Arziki ba hannunka yake ba. Allah cewa na hannu narzuqukum wa iyyakum, mu za mu yi muku arziki da su. Kakkai tunanin a'a, in ka bar musu tarbiyya ta kirki, to wannan shi ke sa ma in ka bar musu wani abu bayan baka abin, sai ya amfane ka ya amfane su. Yanzu yaran da yanzu kai za ka tara kuɗi ka sha wahala, kaga ka zo wucewa ‘yan uwansa gayu ana kirari, ana ala kai giwa yana mace nama, ma'ana wai kai baban Allah ya kayar da kai ya kwanta kan kuɗin, ko yana ce maka sto kifa ko lamba 5. Mai aikin lamba 5 a ƙwallo? Ba defender ba ne? Eh, mai tsaron gida dan da ka haifa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Wallahi cikin ƴaƴan da kuke haifa da matan da kuke auro, Allah ya ce akwai maƙiyan ku, ku yi taka tsantsan da su, ku ba hankali. Haka Allah ya ce. Yau ka ɗauko masu kuɗi a garin Katsina, na rantse muku da Allah ba zan yi kafara ba, 90% na masu kuɗin Katsina wallahi ba iyayensu ba ne suka mutu suka bar masu kuɗin suka yi arziki. Allah ne kawai ya ga dama ya yi musu wa, ba gado aka bari suka mutu suka yi arziki ba. Bal ma hasali bitajriba, mafi yawancin wanda ke hawa kan kuɗi bai san yadda aka nemi kuɗin ba, bai san wahalarsa ba, bai sanin ƙimar kuɗin. Ne yanzu aka Kaduna na san waɗanda aka mutu aka bar musu kuɗi da babu musu tarbiyya ta kirki ba. Yaro zai zai daga wata kadara ya siyar, ya ɗauki kuɗin ya sa a bayan but, ya shiga gari sai sun ƙare ya dawo, sannan ya sake ɗaga wani abin ya siyar, har sai an kai babu abin da za a siyar. Da zan ce maka wane da wane ne sun shahara da kuɗi, an san su, amma wallahi da ba su bar ma 'ya'yan tarbiyya ta kirki ba, kuɗi kawai suka bar musu.
Wallahi yanzu a yayan akwai inda a gidajen haya suke, ko gidaje ba su mallaka. Duk abin da za a siyar an riga an siyar. To wannan kada ya zama tsoronka. Shi yasa za ka ga ɗan adam sanda zai bar duniya yana fuskantar lahira, matsala guda biyu yake fuskanta. Shi yasa in akwai imani da aiki mai kyau, Allah sai ya baka garanti a kansu. Ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Allah ne ubangijinsu, bayan sun faɗa sannan suka tsaya suka yi aiki, shine sun mastaqamu. To tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, lokacin da mala'iku za su sauka gurin ɗaukar rai, nan an ci tatanazzalu ne, can tanazzalu cikin suratul qadr, saboda so ɗaya mala'ika ke sauka a cikin watan Ramadan. Nan kuma ta tanazzalu, babu ranar da mala'ika ba zai sauka ba don ɗaukar rai. Idan sun zo, cikin abin da za su ce maka Allah ta khafu wa la ta hazanu, kar ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki. Damuwarka dama mai kake fuskanta a gaba, sai a ce maka kakka ji tsoro. Iyalanka da za ka bari a baya, za a ce maka kakka yi baƙin cikin barinsu. Allah ta khafu wa la ta hazanu. Sannan a daidai lokacin za a ce musu abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu, kuma muna maka alƙawari bishara da aljannar da aka yi muku alƙawari. Allah zai ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Ai dama san da kake dare a rayuwar mu muka jibinci al'amarin ka, dama ka tafi kakka dama baka da matsala, ko ka tafi za mu jimbi bayan ka. Sannan can gaba da zaka tafi, wa fil akhirah, a lahiran ma in kayi gaba mu za mu jibinci al'amarinka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan su ne ababe da ake fuskanta yanzu. To sai zaman to tsoron kowa kawai kar ya tafi ya bar ɗansa da matarsa cikin matsala, shi kuma ya je shiga matsala. Yawwa, yasa ran da ka mutu za a zo ana maganan mai ka bari a nan, su kuma mala'iku suna maganan mai ka taho da shi ne. Shi yasa duk girmanka duk matsayinka, da ka mutu farko tukunna sunanka za a fara san ciwo. Ba a cewa a fito da yallaɓewa na ko alajuwa ne, sai dai a ce a fito da gawar, shi kenan. Wadda manzo Allah ya ba da misali cewa za a shiga rigima, kuma kowa a cikinmu nan ya ce yana da abokai guda uku, kuma rigima za ta taso, kuma idan rigima ta taso abokanka guda biyu duk za su gudu, ɗaya ne kaɗai zai tsaya. Ɗayan nan da zai tsaya, kai ka sani in kana da hankali, bitajriba yau da gobe kana tafiya da abokai mutum uku, faɗa ya taso su gudu biyu, ɗaya ya tsaya. Jibi faɗa ya sake tasowa, biyu su gudu, ɗaya ɗan ya tsaya. Dan Allah kai bai kamata ka gane cewa wannan shine abokin da ya kamata ka riƙe ba? Da aka sai manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu abu guda uku za su raka shi. Na farko maluhu, dukiyarsa. Ba wanda ka gaya mutu an je an ɗauki kuɗi da katin ATM an saka shi a kabari, an ce to gashi nan ka dinga zara kana ɓatarwa, saboda ka san lahira ba ta yi sai da kuɗi. Ka taɓa gani? Sannan duk yadda yanzu ake maganan talauci da babu ake kuka, idan na rantse da Allah, a duk wanda ke zaune a gurin nan da wanda saƙo ke kai mun suke saurare na, babu wanda saboda talauci da babu ya je siyo kwatankwacin yadin likkafani yana sa. Amma kana mutuwa, kayan da kake sawa za ka ga akwai masu buƙatar su, ba za a yadda a yi maka likkafani da shi ba, don za ka tafi lahira da kayan mutane. Maluhu, dukiyarka, ba abin da za a kai ka da shi wannan. Ita in an yi rakiya, in akwai wata mota da aka ɗauke ka da ita aka kai, to iyanan za a tsaya. Wannan shine abokin mutum na farko. Sannan na biyu ahaluhu, iyalan mutum, tun daga matar da ya aura da ɗan da ya haifa. Tun da kuke a garin Katsina baka taɓa ganin inda wata mata mijinta ya mutu ba ta ce saboda masifar san da take mai sai dai a haɗa su kabari a binne su tare. Bal ma hasali in aka yi rashin sa'a da daddare ka mutu, Wallahi akwai wacce ba za ta yadda ku kwana ɗaki ɗaya ba, ganin take kamar za ka yi fatalwa ka riƙe ta ku tafi lahira tare. Wata in ta kwana ɗakin za ta ce za ta dinga gane-gane daga baya. Wai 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 kai ɗin fa yanzu kai ne ka fara ran da ka mutu, wai ranan ka fara koma abin tsoro. Wai in ta kwanta a ɗakin wai za ta dinga gane-gane. To daga nan duk wani wanda yake da alaƙa da kai, ba wanda in an je kabari zai yadda ya shiga wannan rigimar da kai, babu. Yanzu abu na uku da ya rage shine amaluhu, aikin ɗan adam. To wannan amaluhu ɗin da ya kamata kowannen mai tashi ya gina lahirar da kansa shine abin da ba mu yadda da shi ba. Lokacin da annabi yake bugawa sahabbai misali, yake cewa kun fi son dukiyar magadanku sama da taku. Sahabbai cewa suka yi, Rasulullah, ta ya za a ce mutum ya fi son dukiyar magadan shi sama da tashi? Sai manzon Allah ya ce, to ku bari in muku bayani. Yanzu a nan masallacin da za mu ce yanzu akwai wata islamiyya ana buƙatar a gina, babu islamiyya ko akwai wani mashru'i na addini da za a yi. Mutum yana da naira miliyan 100, a daren nan sai muka ce a kawo gudunmawa, sai ya ɗauko naira miliyan 1 sai ya bayar. A cikin miliyan 100 saura nawa? 99 ko? Allah ya kiyaye, yana barin gurin karatu an yi sallar isha'i ana malam wane ko Alhaji wane ko Allah tashe mu lafiya, yana kwantawa sai ya mutu. Yanzu miliyan 1 da ya ɗauka ya bayar ita ce tashi ko miliyan 99? Miliyan nawa? Miliyan 99 ta waye? Ta magada ce, ba tashi ba ce, amma wacce ya fi so? A 99 shi ne abin da ya sa annabi ya ce sun fi son dukiyan magadansu sama da tasu. Kuma babban mushkila shine yanzu ya danganta wa za ka ban kuɗin. Idan mutum ne da kai da kanka ka gina asasin tarbiyyar sama da kyau, to na rantse da Allah ka tafi lahira duk abin da ya na laifi sai an kamfatan ma. Saboda Allah cewa dama wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu, dan adam bai da wani abu da ya sai na aiki, kuma abin da ya na aiki su ya gani. To shi yasa malamai suka ce ko da ka haifa a rayuwarka mafi muhimmancin sa guda uku ne. Idan Allah ya sa ka haifi ɗa in na kirki ne, lokacin da ƙarfinka zai fara ƙasa suna suna tasowa, to za ka ga sun fara tunanin ya za su taimaki mahaifinsu. So da za ka ga za su yi tunanin cewa bai kamata a ce mahaifinmu a lokacin da yake da ƙarfi ba, ba mu da ƙarfi ya sha wahala, sannan a lokacin da mu muke da ƙarfi ƙarfinsa na yin ƙasa, mu kuma mu sha, shi kuma ya ci gaba da shan wahala. Duk ɗa na kirki za ka ga yana tunanin makomar iyayensa akan wannan. To wannan abin ba za ka taɓa samun shi a gurin ɗa ba, kaga ya fara tunanin mahaifina ya yi wahala da ni lokacin da ni ba ni da ƙarfi, shi yana da ƙarfi, yanzu ƙarfinsa yana raguwa ni kuma nawa na ƙaruwa, kuma ya ci gaba da wahala da ni. Wallahi ba za ka samu ba in ba ka yi ma ɗan tarbiyya ta addini ba. Shi yasa na sha faɗa nake cewa iyaye su sani daga cikin sharaɗin da Allah ya sa cewa ɗaye ma iyayen addu'a fa akwai wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Ashe sai ka sha wahala gurin tarbiyyar ɗan yana ɗan ƙarami, ashe lokacin ne ko mutuwa kai ka cancanta yi maka addu'a. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan ka kafa wani abu ƙarfinka ya yi ƙasa ko ka mutu, ‘ya'ya na kirki za ka ga suna iya ƙoƙarinsu ba sa bari abin da iyayensu suka kafa su bari ya lalace. Sana abu na uku, lokacin da rayuwar ta ƙare ka koma zuwa ga Allah, za su yi maka addu'a. A irin wannan ne za ka ga wani ya zo ya gina masallaci, wani ya gina makaranta, wani ya gina wani bohol a wani guri in ana buƙata, ya ce abin da yake so shine Allah ya kai ladan zuwa ga iyayensa. To wa'annan ababen guda uku duk ba za ka same su a gurin ɗa ba in baka gina shi akan asasin tarbiyya mai kyau ba. Sai dai ya zama abin da ake ce masa ɗan kuka mai jama uwa ta jifa.
To yanzu akwai 'ya'yan da sun fi ƙarfin su janyo jifa, su suke jefe iyayen da kansu yanzu saboda matsala. Da haka mun yi karatu a ɗan ɗagoron can ko yanzu an faɗa cewa yanzu a makarantu wai an fara kawo dokar a makarantun gwamnati, wai ba a yadda da dukan ma shi ne ko ba a yadda da dukan yara ba a makaranta. Na ce to nan gaba daga makarantun abin ya fara to zai shigo gidaje, za ce ɗanka da ka haife shi ba a yadda ba ko ya yi abin duka ka dake shi don ka gyara shi ya zama mutumin kirki. A da iyaye yana da wani abu cewa idan ka ƙi naka duniya za ta so shi, in ka so naka duniya sai ta ƙi shi. Duk baban da ya guji wahalar ɗan shi yana ƙarami, ka ƙi haƙura da kukansa yana ƙarami ya fuskanci matsala ya zama mutumin kirki, na rantse da Allah da ya taso ka jira kai za ka fara yin kuka. Kuma wannan shi ne abin da yake faruwa da yawan wasu gidaje yanzu. Da ka samu da zaran yaro ya gama secondary school to ya fi ƙarfin iyayen, sai dai su zira mai ido kawai. To da aka yi zamanto wa'annan nau'ikan guda uku, da maluhu dukiyar mutum, da amaluhu, da kuma ahaluhu, idan sun raka ka makabarta biyu za su dawo. Ɗaya zai zauna da kai, shine aikinka. In ka tashi kayi aikin ya rage naka, in baka yi ba ya rage naka. Wai masu magana suna ce wai annafsu tabaki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Rai dan adam yakan yi bakin ciki akan wani abu na duniya in ya rasa, kuma mun san cewa anna salamata fiha, zaman lafiya cikin duniya, duk abin da ka san zai raba ka da Allah ka rabu da shi. La dara lil maut ba'da la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu illa alladhi kana qabla al maut yabniha. Dan adam bai da wani gida da zai zauna bayan ya mutu sai gidan da shi ya gina ma kansa kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba baniha. In ka gina ma kanka kankararren gida anan, in ka je kaman gona ne ka je kai shuka, ka shuka gero da masara, sai a ce shinkafa ta tashi, kuma ga lokacin girbi yayi, sai ka je kana roƙon gero da masara kana cewa ina haɗa ku da Allah, kun san farashi ya tashi, ku duba girman Allah ku juye ku zama shinkafa don in samu kuɗi. Ba gero ka shuka ba, kuma ka je gona da buhu ka ce kuma kana so ka girbi shinkafa, kaga ai ba zai mayu ba, rainin wayo ne ai. To abin da ka gina a nan to shi kuma za ka tarar ainihin wato a can. Wannan shi ne. Da haka Usman yana da bawa, bawan cewa yake yi kana Usmanu idza waqafa ala qabarin baka. Idan sayyidina Usman ya zo ya tsaya akan kabari, in ya kalli kabari da inda za a sa mutum yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyatahu, saboda kuka har sai ya jika gemun shi. Faƙila sai aka ce wa Sayyidina Usman tuzkarul jannatu wan naru fala tabki, akan yi maganan wuta da aljanna baka cika yin kuka ba, wata biki min haza, amma in ka zo ka kalli kabari kakan yi kuka. Sai Sayyidina Usman yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, yace manzon Allah ne yace innal qabara, wannan kabarin da kuke gani awwalu manzilin min manazilil akhirah, shine masauki na farko daga cikin masaukai na lahira. Fa inna jaminhu, in mutum ya tsira daga nan tukunna, to fa ma ba'adahu aysaru minhu, abinda zai biyo bayan kabarin yana da sauƙi. Wa in lam yanju minhu, in ko mutum bai tsira daga nan ba, to fa ma ba'adahu ashaddu minhu, abinda zai biyo baya kuma yafi matsala. Sai ya ce manzon Allah ya ce ma ra'aitu manzaran qaddun, tunda nake ban taba ganin wani abun kallo ba a duniya, illa wal qabra afza'u minhu, fati kabari ya fi shi firgitarwa. Dukkan mu nan maza ne, muna zuwa makabarta, ai muna kallon yadda ake saka mutum. Na sha faɗa ma mutane na ce su je su gwada, kuma suna zuwa su je su gwada su gani wasu. In baka taɓa gwadawa ba, dan Allah gobe ka je makabarta inda ake haƙa kabari, ka ba masu awon kabari measurement ɗinka ka ce su gwada. In sun gwada a haƙa kabarin daidai kai ka shiga ka kwanta ka gani irin yadda mamaci in ya mutu za a sashi.
Wallahi in ka shiga ba za ka iya fitowa ba sai in an kama ka ka fito. To yanzu ka gwada da kanka ka shiga ba ka iya fitowa ba, ran da kuma saka aka yi fa, ai kaga sai da hali. Kai kana kallon nan inda za a sa mutum, ka san wallahi in ba da aiki mai kyau ka je gurin nan ba akwai rigima. To wannan aikin ne ko mutane ba sa ma kansu gata su yi da kansu, sai mutum yana jiran shi yaƙi bayan ba shi sai yana jiran kuma wani ya mai aikin. Shi yasa 'yan wuta in suka samu kansu a wuta, Allah ya ce wa hum yastarikuna fiya, za su dinga ihu suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ka dawo da mu duniya, za mu yi aiki ba irin aikin da muka yi haifan mana da matsala ba. Allah zai ce a tambaye su, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar? Da Allah ba mu rayar da ku rayuwar da duk mai tunani ya kamata a ce yayi tunani ya ba Allah ba. Waja'akum an-nazir, kuma Allah ya ce ai mai wa'azi ya zo muku. Malamai sun yi magana suka ce an-naziru ya ƙunshi abu na ɗaya, mautul ahli wal aqarib, mutuwar ƴan uwa da abokan arziki. Da ni mai magana a nan gurin da duk wanda ke masallacin nan, da wuya za ka iya lissafa kakan kowanne na uku uku ɓangaren mahaifinsa da mahaifinsa. A ce in babansa na nan, a ce babansa na nan, baban babansa na nan, in mamarsa na nan, mamarta na nan, maman mamarta na nan. To da wuya ka samu haka a nan gurin. Shine to tafiyarsu ya kamata dama ka gane cewa akwai inda kai ma za ka taho. Sannan waje a kuma nazir, mai gargaɗi ya zo. Daga ciki akwai ashebu furfura, kanka da duk baƙi ne, a hankali sai farin gashi ya fara fitowa kuma yana rinjayar baƙin. Ya kamata ka gane cewa akwai wata tafiya a gabanka. Sannan waje a kuma nazir, uwa uba babban mai wa'azi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Manzon Allah nazir ne, yayi gargaɗi. To duk waɗannan ababan ya tsoratar da ɗan adam cewa ɗan adam yi taka ɗanɗan ya ba a hankali. To shi yasa manzon Allah yake cewa ɗan adam zai zo yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata. Annabi ya ce ai ba wani abu ba ne dukiyarka, abin da ka ci ka amfana da shi shine naka. Ka taimaki mutane, kai mu wancan, kai mu wancan, ka gina addini can, kai kaza, kai kaza. Abin da ba wannan ba wallahi ba naka ba ne, na wasu ne. Yanzu akwai wani babban mai kuɗi a Kaduna, inda zan faɗa in ce wane ne, wallahi ba wanda bai san shi ba. Da ya mutu ya bar dukiya, aka zo aka ce ana bin sa bashin banki tukunna, amma za a fara ware bashin bankin a biya, abin da ya rage a raba, amma bara a shawarci ‘ya'yan da ya mutu ya bari. A cikinsu mutum ɗaya ne ya ci ya yadda a biya bashin, duka cewa suka yi wala ba su yadda ba. Akwai wanda ya ce ai ba su suka ci ba, ina ruwansu. Wani ma an ce in an mutu ana bin mutum bashi zai tsaya a tsaye sai an biya, ya ce wala ya ta tsayewa a tsaye, kada Allah ya sa ya kwanta in dai sai an biya, saboda shi yana ganin kawai za a mai gibi da dukiyar da ya tara. Yanzu irin wannan ɗan ka tafi ka ban ma kuɗi baka gina lahirar ka da kanka ba, kana tsammanin shi zai aikin ƙwarai ya ce Allah ya kai ma lanan. Yaudarar kanmu muke, bai taɓa yiwa. Da haka ɗaya daga cikin sarakuna, Suleiman bin Abdulmalik, a zamanin shi ya shigo wato wani gari. Da ya shigo wani gari, duk malaman garin suka zo suka gaida shi. Bayan sun gaida shi sai ya ce bai ga Malam Abu Hazim ba. Da ya ka aka kira shi ya ce akar makallawo, kana daga cikin mutane da ake zata masa alheri, ya aka yi na shigo garin nan kowace fuska na gani amma ban ga fuskar ka ba. Sai ce ina roƙon Allah ya tsare yallaɓai ya magana cikin abin da ilimi bai gudana tsakanin ni da shi ba. Sai ce to da Allah ina da wasu tambayoyi da nake so ka bani amsa. Ya ce na farko, da Allah ma baluna nakrahul maut, me yasa muke kin mutuwa ne?
Sai ya ce saboda li'annakum ammartu duniya, saboda kun raye duniyan ne, wa kharabtum akhiratakum, sai kuka rusa lahira. Dan haka fa antum takrahuna naqala min al-umran ila al-kharab, sai kuke kyamar ku tashi daga ginanne zuwa rusashe. Yanzu kana da gidaje guda biyu, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Katsina. Na Katsina ginanne ne, na Kaduna ya fi na Katsina zama ginannen gida. Ran da wani uzuri ya tashe ka daga Katsina ka tafi Kaduna, kana da matsala? Dama gidan can ya fi na nan. Amma kana da gidaje guda biyu, ɗaya a nan garin ne ginanne, na wani garin kango ne. Sai aka zo kuma rana ɗaya aka ce ana buƙatar ka tashi daga ginannen gida ka koma kangon gida, akwai matsala ko babu? To mafi yawancin gidajenmu na lahira kango ne ba. Yasa wani mutum da ya samu kuɗi yana aikin alkhairi, aka samu irin 'yan tsegumin nan, wai aikin da yake na alheri da kuɗi ya yawa, wai Allah ya ce wai ka ba da ƙalilan, wai ya ba da kasiran. Ha ana jawo man zalladhi yuqrir laha qararan hasana, qararan man zalladhi yuqrir laha qararan hasana. Sai da suka gama ya ce to da labarin tambaye ku, a al'ada mafi yawanci zaka ga mutumin da yake zaune a gidan da ba nashi ba sai gida dalaran da ya tashi barin kayansa yake a gidan ko kwashe kayansa yake. Shi yasa wani zaka ga musamman ma an yi rashin sa an bata mai rai a gidan, in ya tashi har makunnin wuta sai ya cire kayansa. Yanzu ya tattara kayan shi daga gidan da ba nashi ba zuwa gidan wa? Gidan da yake nashi. Yace to ni ma haka ina da gidaje guda biyu, ɗaya ba shi da tabbas shine gidan duniya, ɗaya yana da tabbas na lahira. Sai nake kwashe kayana daga gidan da ba tabbas in kai gidan da yake da tabbas. Abin da ya faɗa musu kenan. Da haka shi yasa za mu ga Allah ya yi kira, ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullah, mu ji tsoron Allah. Sai ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat, kowace rai ta duba ta gani me take gabatarwa da kanta dan gobe. Ba gobe ba da ma'anan yau muna Litinin gobe Talata, a'a. Allah ya kira alƙiyama da gadan saboda abu biyu. Na farko da yau muna da ran Talata, duk wanda ke masallacin nan ya tabbatar wallahi gobe Talata sai ta zo, haka ne? Sannan na biyu, ba dole ba ne a daren yau sai ka gama abin da kake sannan gobe ranar Talata za ta zo. To yadda kake da tabbacin cewa yau muna daren Talata, gobe Talata sai ta zo kuma tana da saurin zuwa, haka alkiyama take a gurin Allah, yana da tabbas sai ta zo kuma a gurin shi tana da saurin zuwa. Shi yasa kawai ce mata gobe. In baka gane ba, shi yasa ya ce maka azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa. In baka gane ba, ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Akwai wanda suka kudirce cewa tana da nisa, Allah ya ce mu kuma mun san cewa tana kusa. Idan baka gane ba, Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Al'amarin kiyama a gurin Allah kaman ka rufe idan ka buɗe ne, ko ma ya fi haka kusa. Shi yasa ya kira ta haka. Sai ya ce ci wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta duba ta gani mai take gabatarwa da kanta dan gobe alkiyama. Sannan Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malu. Abinda kuka yi na aiki Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato tsare da shi. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita wato shine ababen da suke faruwa na tarbiyya a wasu gurare. Kun ga yana daga cikin fakiran da Allah ya yi mana, ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu malakum, me same ku? Idan qila lakum munfiru fi sabilillah, in aka ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, saqaltum ila al-ardi. Allah ya ce kowa sai kaga yana nokewa ba lokaci. Shi yasa zaka ga duk wanda ka gan shi da gida a nan gun, tambaye shi da shi da wa suka haɗa kai aka gina gida. Amma zaka ga namu a ɗaiɗaiku muna iya yi, amma na Allah ko an taru ba a yi. Me yasa? Saboda kowa nashin a ɗaiɗaiku da gaske ake, amma na Allah da ba da gaske muke ba, ko an taru ba a yi.
Sai ga wani masallacin an zo an assasa a sashen shi za a gina shi, an kai shekara 4, 5, 6, 10 an kasa gama. Da za a zo a ce an fasa masallaci a gurin, ga wani alhajin birni an bashi, an ci ya gina supermarket a gurin, ko a ce ma ba ma a bashi ba, a ce an siyan mai da filin an fasa masallacin, na rantsi maka da Allah cikin wata ɗaya zai gina supermarket ɗin ya gama. Don zai ɗauko ma'aikatan da awa 24 za su dinga yin aiki. Saboda me? Saboda wannan na Allah ne. Allah sai ya ce araditum bil hayatid dunya min al akhirah, shin kun yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira? Shi yasa in abu ya taso yana da alaka da addini, kowa bai da lokacin shi. Sai Allah ya ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ba abin da ke wato da alaka da rayuwar duniya, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Halan sola ne. Eh? An gane? Illa tanfiru, Allah ya ce in ba ku fito kun ba addinin Allah gudunmawa ba, yu'adhibukum azaban aliman, Allah sai ya muku azaba mai raɗaɗi. Sannan Allah zai canja wasu mutane, ba zai kyala addini haka ba. Yanzu ba mamaki, yanzu na ji an ce nan unguwar akwai islamiyya da za a yi, hanya ta biyo ta gurin ku. Eh? Ya labarin islamiyya? Kaga sai a hankali. Darasin da Allah subhanahu wata'ala ke mana, annabi kafin ya bar duniya ba, wallahi sai da ya kai ƙarar mutane gurin Allah, kuma al'ummar shi ya kai ƙarar ta gurin Allah. Ya ce wa ƙalar rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana, Allah mutane na sun riƙi wannan ƙur'anin abin ƙaurace. Yau lalacewar mu ta kai ga akwai da yawa yanzu cikin garin Katsina kana iya samun wanda ba musulmi ba, daga wata jiha ya taso, ya zo ya buɗe makaranta, kuma al'ummar musulmi tana ɗaukar 'ya'yanta tana kai mai ya arziki da su, ya ɓata tarbiyyarsu. Amma yanzu a ɗan Katsina ba wanda ya sai tashi ya je Kaduna kudancinta ko ya kudancin Najeriya ya je zauna cikin mutanen nan ya gina makaranta su kawo 'ya'yansu ya karanta. Na rantse da Allah babu. Shi yasa nake ta magana can kwanaki da aka yi ta wasu maganganu kafin siyasa. Na ce ai daga cikin abin da malaman musulunci ya kamata su fara yaƙi da shi akwai wannan. Yawwa, akwai ma renin wayo a ciki da mayar da mu ba mu san ciwon kanmu ba. Akwai fa wasu guraren da waɗanda ba musulmi ba za su zo cikin mu su kafa makarantu. Idan sun kafa makarantu su kawo tsarin addinin su su saka, wanda ya ci karo da namu da tarbiyyarmu. Idan ka yi magana kana da kishi, maimakon al'ummar musulmin da suka kai 'ya'yansu su goyi bayanka, sai su ce maka ai ba cewa suka yi dole ba, kai ka ga dama ka kawo 'yarka, in baka ka cire. Kuma wallahi saboda rashin zuciyar mutanenmu da lalacewa, Allah ya tsine ma bokon da zan ɗauki ɗana in kai shi wanda za a lalata mai tarbiyya. Wannan bokon da Allah ya tsine mata albarka. Kuma kuna kallo yadda Allah ya jarrabu mutane yanzu. Yanzu dai an yi ittifaki yanzu abinda da jami'o'i suke fitarwa na ɗalibai a Najeriya babu aikin da za a ba su. Ba haka ba ne? Sannan yanzu bitajriba su kansu 'yan bokon sun san wannan. Ku je ku bincika a kowane faculty a duniya da ake karatu na boko. Na rantsi da Allah, ƙwaƙwalwar ɗalibin da ya haddace ƙur'ani yake karatun boko, wallahi ba ta zama ɗaya da wanda bai haddace ƙur'ani ba yake karatun boko. Ku je ku bincika a injiniyarin da kowane karatu a duniya, saboda Allah ya faɗi cewa inna hadal qur'ana, wannan alƙur'anin, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. To wannan ƙur'anin ne ko mutane suke ƙaurace ma. Ai mafi ƙaranci ya kamata mu yi ma littafin Allah adalci ta yadda a ɗago darajarsa, ta yadda zai zamanto wani lokaci ma sai kaga iyaye za su kawo muku yaro sai ya izu 50, wani kai wani ma sai ya 55, amma wallahi yana samun admission sun yadda su rusa haddasa ta izu 55 saboda ya samu admission a jami'a. Tsakani da Allah ana yin haka ko ba a yi? To shi yasa gashi nan Allah ya jarrabi mutane da matsaloli da musibu a ƙasar. Ƙasa ba arziki ba ne, amma arzikin ya ƙi amfanin mutane.
Ƙasa ba masu karatu ba ne. Yanzu kwanan nan ba ana magana cewa na gani ba, wanda yake ya fara zama profeso ga baki ɗaya a harkar soja a Najeriya ɗan jihar Katsina ne, shine mutum na farko. Ai ba ma masu ilimin ba ne, amma saboda wannan asasin sai matsaloli ake samu. Shi yasa sai ka ga mutum ya yi karatun injiniya, ya zama profesa, bai iya kera kwamfuta tashi ta kanshi saboda sai da na ba da labari a wani karatu a kwanan nan. Saboda haka cikin abin da iyaye za su yi, ku daina kai 'ya'yanku makarantu da za a dinga cin amana suwai da sunan wai za su iya turanci. Ka je ka kai yaro makaranta ya dawo gidanka yana maka Trinity, Allah da Allah uba Allah ruhi mai tsarki. Wannan cin amana 'ya'ya ne iyaye ke. Wala cin amana 'ya'ya ne. Kuma duk yadda za ka yi kafin ɗanka ya balaga, daga cikin amanar da ke kan nashi da Allah ya ɗora maka, kai iya ƙoƙarinka ka tabbatar yana da karatu na addini. Kuma ya kamata malaman da suke karantar da, ni dai ban sani ba a nan garin, amma mu'uzzamin makarantu na addini za ka samu sai idan malaman sun karanta ake biyan su. Amma makarantar boko sai ka biya kafin a karantar da ɗan. Ban dai sani ba a nan Katsina, amma mu a can haka ne. Kuma akwai makarantar da za ka ga tam ɗaya na makarantar boko ya isa ya ɗauki nauyin yaro tun daga tasowarsa ya gama islamiyya, ya yi mutawassir, ya sanawiya, ya isa ya biya mai wannan kuɗin gaba ki dai tam ɗaya na boko. Shi yasa manzo Allah ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Saboda haka ina ba mutane shawara, duk wanda Allah ya ara mai dama, kuma daman nan akwai ta sama, akwai ta ƙasa, akwai ta tsakiya, ya yi amfani da damar kafin lokacin da Allah zai karɓi damar. In aka karɓa, wallahi ba a dawo da ita. Ɗanka kuma in kana da shi, musamman guguwa yanzu ta zamani, kakku biye ma wa'incan mutanen. Dama Allah ya faɗa mana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a. Na faɗa a munasabar wasu karatuttuka na ci yanzu a ƙasashen Turai yanzu fa saboda lalacewa ta kai lalacewa, har sai da ta kai yanzu don kaga kare yanzu ba dole ba ne ya zama kare. Mutane ne, wani ya je ya biya miliyoyin kuɗi na dala, ya ce kawai yana so a mayar da shi kare. Wadda dan kaga ana jan mutum, ana jan kare da sarƙa yanzu a Turai, wala ba dole ba ne ya zama kare. Wani mutum ne zai je ya biya kuɗi sama da wani, a ce maka ya biya dala 10,000, wani dala 20,000 kawai don a mai da shi kare. To mutumin da yake da Allah ya yi shi ɗan adam, Allah ya ce wal qad karramna bani adama, shi ya ga karamcin bai mai ba, bari ya koma kare, mai na abin koyi a cikin shi? Wace mai yake da shi da zai burge kai baka sha'awa? To wannan guru din, wannan rudin shi yake rudan mutane. Da haka duk wanda Allah ya ara masa dama ta taimakon addini da kuɗi da ilimi da lokaci da experience da yake da shi da ofishinsa ya yi, wallahi babu abin da zai taimake shi in rayuwar ta ƙare in ba wannan abin da ya ba. ‘Ya'yanka ka yi ƙoƙari ka gina masa tarbiyya ta kirki. Bayan baka, in Allah ya ƙaddara za ka ban musu wani abu, to abin shi ke sawa. Yanzu akwai wani babban mutum ranar nan yana da yaya, yana da kuɗi. Kawai yana zaune sai ya mata transfer na miliyan 43. Sai ta ga kuɗi, sai ta kira shi, sai ce mata, to wallahi kin san lamarin yara, rayuwar nan ba ta da tabbas, ba dole ba ne in mun tafi ‘ya'yan su zo su yi irin abin da muke yi. Ya ce wannan na turo miki ne ki samu ki ɗan yi sana'a da shi don ban san yadda al'amura za su zama. Ya yasa ya tura mata wannan kuɗin da kwana 3 ya rasu. To da bai yi ba fa, da shi kenan. Shi yasa rayuwar ɗan adam uku ce. Akwai jiya, in ta riga ta tafi babu mahalukin da yake da iko ya dawo da ita. Akwai yau, to ita kake da ita. Kada ka ce sai gobe, saboda goben ba hannunka take ba. Duk cikin nan wanda duk ya kwanta Wallahi babu wanda yake da tabbacin cewa in ya kwanta yau zai tashi. Abin da kake da ikon yin yau, karka ce sai gobe, don goben ba a hannunka take ba. Ita kuma jiya ta wuce, ba a dawo da ita in ta riga ta wuce. Nadama ta ƙarshe da ɗan adam zai yi nan a duniya, Allah yana cewa ku bayar da mimma wani abu. Ka ce a kai ka tattara saboda matarka da 'ya'yanka. Allah sai ya kawo abin da zai faru a alkiyama, ya ce yau mata kunu sama'u kalmuhu wa takunu aljibalu kal'ih. Ranar da sama za ta koma kamar narkakkiyar azurfa, sannan duwatsu za su koma kamar auduga wanda aka cire 'ya'yan da ke ciki. Da kaga yanayi ya canza haka, kasan matsala ta faru. Allah sai ya ce wala yasalu hamimun hamima. A ranar da aboki ba zai iya tambayar aboki ba. Yubassarunahu, kuma za a nuna musu juna, za ka ga wannan wane ne, ka gane shi, shi ma ya gane ka, amma ba ta shi kake ba, ba ta Allah sai ya ce ya waddul mujrimu. To a lokacin duk wani mujrimi sai ya yi guri la yaftadi min azabi yawmi idin bi bani. Ba nan duniya an ce ka bayar ba, ka ce wai saboda 'ya'yanka ka tattara, baka da lokacin aikin Allah. Kuma mu gane 'yan kaɗan da wasu ke ruɗuwan mutane da shi, akwai abin da idan kai Allah ya san kayan abin da ya kamata, in ba kai ba ya sani. Misali, mutumin da za a zo ana buƙatar ya ba da gudunmawa a cikin dukiyarsa, Allah ya san cewa ya kamata ya ba da naira miliyan 1, sai ya ɗauki 5,000 ya bayar. Don Allah ya abin da ya kamata. Ko ya kamata ya iya ba da 1 biliyan, tunda akwai masu arziki, ya ba da 1 biliyan a cikin miliyan 1000 don aikin addini, sai ya ɗauki miliyan 1 sai ya bayar. Ko kun san akwai waɗanda za su kira su ce a zo a yi nisabin dukiyarsu don a cire zakka? Idan aka kasa dukiya 40, aka ce ɗaya ne na Allah, nasu 39, wala wasu suka ga yawan dukiyar sai ce gaskiya su ba za su iya ba. Shi ke da su kuma mutanen gari, ya ibadiyar lazina amanu, sai ce a je a siyo mai tirelar shinkafa kaza, tirelar gero kaza, a siyo. Kana zaune ce tun baka san yadda aka yi ba, an aiko an ce Alhaji ne ya ce a baka buhun shinkafa, ka ce Allah saka da alheri, shikenan. Wallahi sai ya biya kuɗin mutane a lahira. Shi yasa Allah ya ce yawaddul mujrimu law yaftadi min azab yawma idin, zai yi gurin ina ma a ce wa'annan 'ya'yan da za a zai ɗauke su ya bayar a danna su ta shi ya tsallake, wallahi a ranar zai yadda. Kai in an ce yawaddul mujrim ko a gani wa ummihi wa abihi, in an ce ba za a karɓa ba zai yadda. To in za a karɓi mamar da baban dan a danna su ta shi ya tsallake, wa fasilatihi allati tuwihi, kai ba wannan ba, daga nan a ce danginsa idan da za a tattauro su a ce ya bayar da su a danna su ta shi ya tsira, zai yadda. Kai har za a kai inda Allah ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji, a lokacin zai yadda duniya da abin da ke cikin ta in mallakar shi ce, ya yadda ya bayar dan a bashi dama ya tsallake. Yana gama Allah zai ce kalla inna halaza nazza'atil lishawa ta da uman adbara. Wa take kira? Wutar lazza. Wa jama'a fa'au'a. Kawai ka tara kuɗi, kullun lissafi kake, a banki kaza kana da kaza, a banki kaza kana da kaza, a san ɗin shi akwai kaza, akwai kaza. Wa jama'a fa'au'a. Kai mutum ya tara kuɗi, kullun lissafi yake, lissafin shi kawai kullun yaya za a yi dukiyar ta ƙaru, shine kawai abin da ke gaban shi. In an zo da aikin addini, abin da ya kamata mutum ya yi ba shi yake yi ba. Wannan shi ne. Da haka kowa ya tashi ya gina lahirar da kansa, in dai lahirar kake nema. Wala hatta shiga wuta da kuke gani, wala ba za a shiga wuta iska ba haka kawai. A yanzu ku duba ku gani masu aikin ɓanna, ɓarawo ne fa zai zo gidanka sata fa, amma sai ya haɗa da bin dare. Ka kalli wata katangar da ɓarawo zai in yi sata da zai mutu a nan ba wuta zai tafi ba, amma ka kalli irin katangar da zai kama ya haura kafin ya shiga, ya bi dare, ya san ɗanan, ya san ɗanan, kuma haramun yake nema, kuma wuta zai tafi. Ita ma wutar ba iska za a shige ta ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka na kai lokacin da nake ganin ya kamata a ce na tsaya. Dama na ce ba dogon karatu zan yi ba, karatu ne da ya zo irtijalan.
Na ce mun zo gaida babanmu ne, gashi nan a zaune. A sai aka ci ya kamata a ce wani abu, sai muka ce to bari mu ce wani abu. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran mu kafin mu koma zuwa gare shi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A lalle da yadda malam ya daddale karatu yanzu, ka san an san Qur'ani hakikanin sani, kuma bana tunanin akwai wani abu da za a ƙara faɗa da zai sa ya sa hankalin mai kai ga lahira kai tsaye sama da wannan a irin wannan zama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin rayuwar malam. A taƙaice, tunda aka yi cikin karatun nan malam ya yi bayani kan yanayin canji da ake samu na jiki. Sai akwai babanmu gashi nan ɗan uwa zanne muna tare da shi ko da shi, sai mutane suka kalli farin gashinsa da ya zama furfura sai suka yi dariya. Shi ma sai tuna cewa lahirar tana kusa. To abinda da yawa ba mu gane ba shine ai ba hurhurar bace zuwa lahira. Yanzu nan sai ka ga an ƙyale mai hurhura kuma an ɗauki mara hurhura. Irin su geman ga ƴan uwa nan da yawa geman su baki kirin, dukkan su suna iya rigan shi tahiya. Kuma shine abin da yake ba mu mamaki kuma yake tadabburi cikin kai tunani mai ƙarfi ka tuna Allah zai iya yin komai a koda yaushe. Akwai ƴan uwa da yawa da suka karrama wannan tafiyar gabaki ɗaya tsawon wannan ziyarar da malam ya kawo. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, musamman a nan unguwar. Na san malam bai sani ba kuma wasu bai kama sunansa ba. Akwai ɗan uwa Alhaji Ɗan Lami Kurfi da shi babanmu Alhaji Babangida Abdullahi Dan Musa, wanda shine ACG na Civil Defense, da kuma Alhaji Subsale Mashi, wanda shine ciyaman na ita wannan unguwar mai albarka, da kuma to Alhaji Babangida Abdullahi a Dutsen Mako, da kuma Alhaji Muhammad Dauda Rafin Daɗi, wanda one way or the other sun taimaka ma wannan zuwan da wannan haɗuwar da munasabar da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Hatta daga cikin gida akwai ƴan uwa mata, wasu su haɗo shayi, wasu su ce ga ruwa, wasu ce ga abin da za su iya yi, wasu kuma daga inda suke su yi addu'a. Wani ma bai nan tare da mu amma ya ga ana wa'azi sai ya share. So duka Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin lada. A tun ɗazu na gabatar da mobile media crew da suke kama ma wannan harkar a tsawon wannan lokaci, su ma suka haska wannan wa'azi kyauta. Na ga views ba da daɗewa ba, akalla kusan mutum 1000 ya kalla kaɗai daga abin da suka yada daga nan ciki. Allah ya saka musu da alkhairi da sauran 'yan uwa baki ɗaya. A dama penalty kick ne kamata a buga wanda za a ba shi liman Malam Muhammad Sani. To amma malam ya yi haɗi ga baki ɗaya. Haɗin shi ne malam ya binciki ina aka kwana dangane da asasa makarantar Islamiyya. An ɗaga hili nan unguwar, ana koya ma mata da matan aure da sauran duka al'umma da suke wannan unguwa. To amma an ɗaga fili har aka sai da filin ba a samu damar yin wannan islamiyyar ba. Yanzu haka maganar da ake, islamiyyar ba wurin kanta ba ne ba, komi na iya faruwa. Daga inda komi ya faru kaga karatun zai tsaya, abubuwan addinin su tsaya, ba a fata. To don haka akwai 'yan uwa da yawa da suke taimaka ma addini wannan unguwar. Ya zama ƙalubale babba gare ku da kuma mu a lalubo kowace irin hanya da za a yi a tabbatar da islamiyya ta mallaki wuri na kanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan mafarkin da muke da shi, ya sa cikin mizanin wanda suka taimaka. A muna wannan zaman akwai dan uwanmu alƙari al-ustaz Malam Hamza Ibrahim Abu Khalifa, wanda ya dawo hutu da ƙasar Turkiya, ɗaliban addinin musulunci ne kuma makarantun littafin Allah mai tsarki. Muna maka barka da zuwa. Tsawon wannan lokacin da ake duka tare da shi ake zuwa ya ja baki ko ya kama ma ita wannan tafiyar. So a gurguje saboda yanayin lokaci, a za mu ba ɗan uwa kuma babban mai masaukin baki, wanda shi ma nan unguwarsu ce ta kai tsaye, a Sheikh Malam Nura Abubakar Yar'adua a Salafi, limamin masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate, kuma shugaban ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure. Malam na mai take ce salafawan gaske. Za mu ba shi dama ta'aliƙan mintoci da yake da shi. Allah ya sa mishi albarka cikin abin da zai faɗa. Sannan kuma sai mu ba da ai jawabin godiya da shi Imam Sani Muhammad Sani, babban limamin wannan masallaci, zai insha Allah sai mu sallah saboda yanayin lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, kusan duk abin da za a faɗi cikin wannan maudu'i, babban malaminmu Ashek Musa Yusuf Asadu Sunna, babban baƙonmu daga jihar Kaduna da ya shigo wannan jiha mai albarka ta Katsina tun daga ranar Juma'a har zuwa yau, ya bayyana duk abin da ya kamata a faɗi a cikin wannan maudu'i na cewa ka gina gidan lahira kada kanka. In baka gina shi ba a nan duniya, to babu wanda zai gina ma. Wannan babu ko shakka wa'azi ne mai girma ga dukkan kowannenmu ya zama cewa ya himmantu wurin assasa lahirar shi. Ɗan abubuwan da nake so in ɗan mana tunatarwa a kansu na babban targibi da tarhib, wato akwai wani misali guda ɗaya a cikin littafin babban malami a Tazkira fi Umur al-Akhira, wato littafi ne na babban malami al-Imam al-Qurtubi wanda ya rubuta game da sha'anin lahira tun daga mutuwa, zaman kabari har zuwa tashin alkiyama. A ciki al-Imam al-Qurtubi ya kawo irin tashin hankali na ran alkiyama, al'amari na tsallaka siraɗi. Ya kawo ta kissa cewa akwai wani matashi wanda yake mai baƙin gashi kai da kuma gemu da dukkan sassan gashin jikinsa, amma kwana guda da ya dawo makaranta sai gashi ya zo kan shi ya yi furfura. Aka tambaye shi garin yaya, ya bayyana cewa abin da ya jawo kan shi ya soye a cikin kwana guda daga baƙin gashi zuwa furfura shine mafalkin da ya yi, ga yanan an tada ƙiyama, ana tahowa ana tahowa za a tsallaka siraɗi, ana zowa daidai shi zai tsallaka siraɗi, ya ga irin tashin hankalin da ke gaban shi. Nan take ya farka a firgice cike da tsoro, ya ce to wannan tashin hankali da ya mafalki shine ya sauyan mai da gashin kai ya koma fari, nan take ya furfura. Kamar yadda hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallama na cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha, suratu Hudu da 'yan uwanta, irin abin da suka zo da shi na ayoyi a cikinsu, su suka sanya gashin kaina ko gemu na ya samu furfura. Duk da malaman hadisi sun yi magana akan isnadin. To wannan yana gwada mana irin abin da ke gabanmu na ranar alkiyama. Kowannen mu ya tanadin wannan rana. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ya ku wa'anda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta yi tattali, ta yi duba ga abin da za ta aikata domin gobe. Wace gobe? Shine gobe ta ranar alkiyama. Babban malami al-Imam Mahmud al-Misri na da wani littafi da ake ce ma Ar-Rihla ila Dar al-Akhirah. Shi ma yana bayani akan sha'anin mutuwa, zaman kabari da sauran al'amuran ranar alkiyama. Yana bayyana cewa wata kissa ta zo, duk lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki rayuwar wani a wani gida, to lokacin da mutanen gidan ke kuka akan wane ya cika, ya ce mala'ikan mutuwa yana dawowa ya leƙo cikin wannan gida, ya kalli iyalan da ke kuka akan wannan mamaci, ya ce to ban zalunce shi ba, kwanan shi ya ƙare, shi yasa na ɗauki rayuwar shi. Kuma da kuke kuka ɗaya bayan ɗaya zan dawo sai kun ƙare. Mu ne ba mu gani ba mu jin abin da yake cewa. Kuma wannan shine abin da yake faruwa a yau da gobe. Gida yau wane ya rasu, gobe wane ya rasu, ƙarshe duka sai an ƙare, kowa sai ya koma zuwa ga Allah. To mai tanajin wannan rana kafin lokaci ya ƙurace mana. Ɓangare na biyu, malam ya yi ɓangaren kira na kwaɗaitarwa, inda ya mana bayani kan sha'anin aljanna da kwaɗaitar da mu Kan tanajin da Allah ya yi na ni'imomi da gidan aljanna, domin dama wannan shine sunna Allah, ɓangaren kwaɗaitarwa da tsoratarwa. A tsoratas don a kiyaye laifuffuka, a kwaɗaitar don a dage da neman rahama Allah. Aljanna gida ne da Allah ya tattala, wanda dukkan ni'ima da ake buƙata Allah ya tattala cikinta. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa lokacin da Allah ya kammala ginin gidan aljanna, ya tura mala'ika Jibrilu ya je ya dubo ta, ya je ya dubo abin da ke ciki, ya dawo ya ce, yaya kaga aljanna? Ya ce, ya Allah, na ga aljanna da duk abin da ka tattala cikinta, babu wani bawa cikin bayanka da zai ji labarinta face sai ya yi kwaɗayi da ƙoƙarin ganin ya shige ta. Sannan ɓangaren wuta ma da Allah ya kammala, ya ce ita ma ya je ya dubo. Da ya je ya dubo ta, ya ga yadda take da abin da Allah ya tattala, shi ma ya zo ya ce, ya Allah, na ga wuta da irin tanadin da kai cikinta, babu wanda zai ji bayaninta da abin da aka tattala face ya yi ƙoƙari wurin ganin ya nisance ta, bai aikata abin da za a shigar da shi a cikin gidan wuta ba. Wannan yana gwada cewa lallai kowannen mu ya dage wurin ganin ya yi ƙoƙarin shiga gidan aljanna don abin da aka tattala cikinta, ya kuma yi ƙoƙari wurin nisantar aikin saɓo don gudun kada a ce ya faɗa a gidan wuta wadda aka yi tattali na azaba a cikinta. Abu na ƙarshe kan wannan hadisi ya zo daga manzon Allah sallama, wanda al'imamu Abu Dawud ya ruwaito shi. Ma'aikin Allah yana cewa, idza dakhala ahlul jannati aljannata nada munadin ya ahlal janna. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ta'ala ya sanya mana cikinta, to wani mai shela zai yi kira, Allah zai bashi umarni ya yi shela a gidan aljanna, sai ce, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, inna lakum an tahayu fala tamutu abada. Lalle Allah ya ce a gaya muku, za ku dinga rayuwa gidan aljanna har abada, ba za ku mutu ba. Rayuwa ce ta har abada, wanda rayuwar duniya ko mun ka rayu wata rana za ka mutu, amma gidan aljanna rayuwa ce har ta abadan abada. Sannan sai ya ƙara kira ce, ya ahar aljanna, inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Ya ku ‘yan aljanna, yana a gare ku za ku dinga samun ni'imomi a gidan aljanna, kuma har abada ni'imar ba za ta yanke ba. A gidan aljanna ni'ima ce wadda har abada ba ta yankewa. Dan duniya kuma duk irin ni'imar da bawa ke ciki, wata rana sai ta yanke. Sannan na uku zai ce, ya ahar aljanna, inna lakum an tasuhu fala taskamu abada. Ya ku ‘yan gidan aljanna, za ku dinga zama cikin ƙoshin lafiya har abada, ba za ku yi ciwo ba. Kaga bambanci na uku da duniya. Duniya koya kake zanne, wata rana akwai ciwo, ko da akwai ni'ima da wadata da rayuwa, kuma akwai rashin lafiya. Amma gidan aljanna za ka dinga zama cikin lafiya har abada, ba za ka yi rashin lafiya ba. Sannan kuma zai ce, ya ku 'yan aljanna, za ku dinga zama cikin ƙuriciya da yarinta, ba za ku tsuha ba har abadan abada. Kowa zai zanna cikin shekaru na kimanin shekara 33 wanda kake cikin ganiyar samartaka, haka Allah zai aje ka, ba ran da za ka tsuha. Wanda a nan duniya ko mun kake cikin ni'ima akwai tsuha, da ka tsuha, ko da ga ni'ima ko da ga wani abu, daɗin ba za ka more shi ba, saboda tsuha yana takura jin daɗin duniya. To ya mu bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mai aiki da abin da ake karantar da mu don mu shiga gidan aljanna mai wa'annan siffofi da ni'imomi guda 10 ko guda 4 da aka ambata, wanda sun sha bamban da irin na duniya. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya ci da mu da wannan gida na aljanna. Malam da ya zo mana wannan wa'azi, Allah ta'ala ya mai sakayya da gidan aljanna. Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara bashi kariya, kare mai dukkan sharri, Ya mai maganin dukkan damuwa, ya biya mai dukkan bukatunsa na alkhairi. Muna godiya akan wannan ƙoƙari da malam yake tun da ya zo wannan rana ta Juma'a bai zanna ba, aikin da'awa, wa'azi, karantarwa har zuwa yau. Dan baccin da yake ma kaɗan ne, ba dan komi ba, dan yaɗa kalmar Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya duk aikin da yake ya zama karɓaɓɓe, kuma dukkan damuwa Allah ya yi masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje akwai jawabin godiya da shi Imam Sani Muhammad Sani zai yi. Daga shi za a kirawo sallah, sai mu ɗan yi jinkiri kaɗan dan a kwashe kayan, sannan kuma sai mu yi sallah insha Allah ta'ala. Imam, bismillah.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in, summa salatu wassalamu ala man la nabi ba'da nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, wa ba'du. Mai girma babban malaminmu Sheikh Yusuf Asadus Sunnah, manya-manyan baƙi daga Haitabus, babban malaminmu Sheikh Nuruddin Asalafi da sauran manyan baƙi na wannan unguwa ta masu albarka, babanmu, mutane wanda dama ba za ta iya bani dama ba in kirawo sunaye, da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A haƙiƙa wannan rana ba za mu taɓa mancewa da ita ba, sakamakon samun dama da muka yi malam ya amsa gayyatar mu. Kamar yadda kuka ji malam ya ambata, malam tun kusan ranar Juma'a da ya zo wannan gari, aikin da ake ta yi kenan, fita karantar da addinin Musulunci, wanda a jiya kusan malam wuni ya yi yin karatu. Bayan ya gama karatu na abin da ya kawo shi a wannan ƙungiya mai albarka ta Almu'ashara, wadda ke ƙoƙarin wayar da kai da zamantakewa game da ma'aurata. To bayan ya gama wannan fefa a jiya, kuma haka aka ɗunguma da malam da sauran makama malam ɗin aka tafi Kankiya. Allah ya sani jiya har wajen ƙarfe 10 malam yana Kankiya, haka muka hau hanya muka dawo. To gaskiya malam irin wannan aiki da yake yi, ba abin da yake buƙata wurin mu sai mu mashi addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairin wannan aiki da yake aikatawa. Allah ta'ala ya sanya mashi a cikin mizani na ayyuka. Shi kuma dan uwa malamin mu wanda muke tare da shi, shi ma mutum ne wanda ke da ƙoƙari game da sha'anin addini. Haƙiƙa mu malamin mu ne, yana karantar da mu addini. Muna godiya, muna mashi fatan alkhairi ga rayuwar shi. Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Sauran manyan mutanen unguwa da suka ba da gudunmuwa, muna roƙon Allah ta'ala, kowa ya san abin da ya ba da gudunmuwa, Allah ya saka mu da alkhairi baki ɗaya. A ƙarshe kun dai ji bayanin da malam yayi game da aljanna. Haƙiƙa aljanna wani gida ne wanda Allah ta'ala ya ambata cewa ya tanaje shi ga muminai. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu zama cikin muminai. Haƙiƙa su muminan nan su ne wa'inda Allah ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani yake cewa fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya kai annabi, kai tunasarwa, haƙiƙa tunasarwa tana amfani ga mumini. To wannan abin da malam ya kirawo mu na neman aljanna muna yi. Yanzu inda za a ce Allah ya sa mu shiga aljanna, kowa zai ce amin. To amma akwai buƙatar mu ƙara jajircewa ga wajen aikin da zai sama mu wannan gida na aljanna, domin wani abu ne wanda yake tabbas. Muna roƙon Allah ta'ala ka azurta mu da aljanna. A ƙarshe dan ƙara mai da ƙoƙon barana game da abin da malam ya ambata, malam Bahaushe, game da abin da ya shafi makaranta na wannan unguwa ta Islamiyya, wadda a cikin wannan makaranta akwai tahfiz, ana hadda Alƙur'ani mai girma. Kusan ɗalibai na wannan makaranta kusan yanzu sun haddace kusan izib 20, manyan ɗalibai. Sannan kuma akwai mutawassitin ɗalibai wanda suna da hadda izib 10. Sannan a wannan makaranta akwai islamiyya wadda ake karatu kullum kullum. Sannan a wannan makaranta akwai ɓangaren matan aure, matayenmu da iyayenmu suna zuwa suna ɗaukar ilimi. To ba sai na maimaita ba, Muna ƙara miƙa ƙoƙarin baran mu ga 'yan uwa. Allah ta'ala ya azurta wannan makaranta da miƙdari na ta dindindin. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za mu ƙara ba da gudunmuwa, za mu ƙara taimakawa domin tabbatar da wannan aiki. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.